Sarki Salman na Saudiyya a wannan karo fa ya zunguro sama da kara. A tsakiyar watan Nuwamban nan ne aka gabatar da wani ƙasaitaccen casu a ƙasar Saudi Arabia, Real Season da aka saba a duk shekara. A wannan casu da aka gayyato fitattun mawaƙa daga Amerika da suka haɗa da Jennifer Lopez, Celine Dion da kuma Camila Cabello. Sun warwasa sosai a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia, inda suka ta nishaɗantar da Larabawa, suka riƙa tiƙa rawa. Amma wannan abu ya jawo cece-kuce matuƙa a ƙasar Saudi Arabia da ma duniyar Musulunci gabaki ɗaya. Abin da ya fi ɗaukan hankali akan wannan casu shine wani abu da aka gina shi mai kama da ɗakin Ka'aba, yanda mawaƙan suka riƙa tiƙar rawa suna zagaye shi kamar dai suna ɗawafi. Wannan abu shine baƙanta wa al'ummar musulmi da dama rai, har aka riƙa fitowa social media ana caccakan ƙasar Saudiyya da kuma sarkin na Saudiyya kan wannan taɓara da suka yi.
Very sad and painful, we Muslim seeing this at the Holy Land. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us all. Our beloved Prophet, peace be upon him, he give us the best way to get close to Almighty, to free ourselves from the devil. And you leave that and following this, you think you're gonna get happiness? You know, we all know this life temporary. Whatever we have in this life, we're gonna leave it behind. We're gonna go back to Almighty Subhanahu wa Ta'ala with our deed only. We know 98% Saudi people, the best people, and they don't agree with this. May Allah Subhanahu wa Ta'ala protect them, protect the Holy Land. May Allah Subhanahu wa Ta'ala forgive us. This is very sad and painful.
والله إن محمد بن سلمان أبو لهب، أبو لهب، والله إن أبو لهب أشرف من محمد بن سلمان، وأقسم بالله العظيم، يمين بالله وتالله إن أبو لهب أشرف من محمد بن سلمان. وإني أعتذر، عفوا يا أبو لهب لأني شبهتك بمحمد بن سلمان، عفوا، سامحني يا أبو لهب، عفوا، سامحني. والله إنه أشرف، كان يعني صح كافر، ولكن كان رجال، كان يعني قبيلي، كان قبيلي، كان عسر. هذا رخوة فالت.
This picture in Saudi Arabia. This is Saudi Arabia. This is not UK. This is not America. This is Saudi Arabia. The stuff that we used to see in kuffar country, now we see in Saudi Arabia. And I'm not talking about the girls. I'm talking about the Kaaba. You know, the picture of the Kaaba, the design of the Kaaba. Designers are paying all this money to Saudi Arabia to do this kind of stuff. Look, they designed the picture of the Kaaba for them naked girls to walk around. It's basically like the tawaf when you go to the house of Allah and you do the tawaf. They basically doing the same thing. Why they could not choose any picture? Why they particularly choose the design of the Kaaba? Like everything looks same like the Kaaba. Wake up, Muslim people, wake up. Wallahi, Saudi Arabia are bringing the punishment of Allah to all of us. Wake up, akhi. Like, I'm not talking about the celebrating. I'm not talking about whatever they bring in, Rihanna, Nicki Minaj, Cardi B, bringing all them kind of stuff. I'm not talking about that. This is sins between them and Allah. But I'm talking about the design of the Kaaba. Akhi, if they don't fear Allah, at least respect our Kaaba. Respect the Kaaba. Change it to any picture. Design any picture. But not the picture of the Kaaba, akhi.
You guys, you didn't help Palestine, you didn't help Congo, you didn't help Sudan, you couldn't help any Muslim on earth. We didn't say nothing about that, no problem. The Palestinians, maybe they are not your brothers in Islam or in Arab or whatever, but at least respect our Islam. You can celebrate whatever you want to celebrate. You want to bring Luwat, you want to bring LGBTQ, you want to bring the fully naked Rihanna, no problem. This is something to do with you in your country, but not the Kaaba. Because the Kaaba is not only for Saudi Arabia, the Kaaba is for all of us. Don't bring the design of the Kaaba in your fusuq. And this is a warning to all the Muslim Ummah. Wake up. Wake up, my Muslim Ummah, wake up. Wallahi, the punishment of Allah on the way. Imagine, it's us, it's the Muslim, it's the Saudi Arabia doing this. It's not the kuffar. A'udhu billah, hasbunallahu wa ni'mal. Like, bro, I'm shocked when I seen this picture. I'm shocked.
يا حكام العرب، يا علماؤنا، يا أبهات أمهات شباب المكة، مع كل الاحترام لكم عندي سؤال: هل هذا الموقف بيرضيكم في بلاد الحرم؟ هل هذا الموقف بيرضيكم؟ أبا رد منكم. ما نسكت لما نشوف فحشات المنكرات في بلاد الحرم، ما نسكت. ما وصى نبي عليه الصلاة والسلام على هذا؟ قال سبحانه: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. نتماسك بعد، نقوم للحق. ربنا سبحانه وتعالى اختارنا، أعطانا هذا الدين، ما نضيع ديننا في يدنا. ربنا سبحانه وتعالى يحمينا ويغفر لنا ذنوبنا. آمين يا رب.
Yau babu abin da yake da jimami kaman a ce maka Haramain, ƙasan Makka da Madina, ana rage ƙadasansu da tsarkinsu domin jawo ma ƙasan bunƙasan tattalin arziki. Wannan abu ne mai ɗaga hankali matuƙa. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Yana daga cikin mafi ta'addancin da da a yi ma Alharamain, a halasta abin da Allah ya haramta a cikinsu. Domin waje ne mai tsarki, waje ne da Allah ya amintar da shi, waje ne da Allah Ubangiji ya bashi alfurma wanda bai da iyaka. Saboda haka, karya ƙadasan wannan wajen, rashin mayar da shi muƙaddas, shine ka halatta haramun a cikin wannan ƙasa. To gashi nan dai a yanzu a wannan zamanin da muke ciki an samu sarakuna da shugabannin ƙasan wanda suke buɗe ƙofofi har ana ce za a fara sayar da giya a ƙasa mai tsarki. Bayan an halatta gidan fina-finai, bayan an halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye irin wanda ake yi a ƙasashen kafirai da Yahudawa, bayan an halatta wasu abubuwa wanda abubuwa ne masu ɗaga hankali matuƙa, masu ɗaga hankali matuƙa, a ce maka a ƙasa mai tsarki, ƙasan da aka haifi Manzon Allah, ƙasan da Allah Ubangiji yake ce tana da alfurma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi alfurma ma garin Makka, ni kuma na roƙi Allah ya yi alfurma ma garin Madina. Ya roƙi arziki ma garin Makka, ni kuma na roƙa wa Madina ninkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa. To wannan yana daga cikin ma'asat masu ɗaga hankali.